أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. ثم الصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya na fuskokinmu masu albarka a wannan rana mai albarka ta Talata, 28 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidaita da 28 ga watan shida, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Yau ma kamar kowane lokaci ga mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacinmu na Juma'a, masallacin tunawa da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke kan titin na Gwamatse a wannan anguwa mai albarka ta GRA, nan unguwar Rimi, Kaduna, ƙaramar hukumar mulki ta Kaduna ta Arewa, a jihar Kaduna, Najeriya, kuma a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Munasaba na karantar da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, muna cikin wata wanda yake ɗaya daga cikin watanni masu alfarma, watan Zulqa'ada, wanda idan wannan wata ya ƙare sai watan Zulhijja, wata na 12, wanda yan uwa suna ƙasa mai tsarki, Allah ka sa mu biyo bayansu don sauke farali na aikin hajji ga waɗanda ba su taɓa zuwa ba, Da kuma nafila ga waɗanda suka taɓa zuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ibadar mu da tasu ta zamto karɓaɓɓiya. To, a wannan wata mai alfarma, watan Zulhijja, Annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa sau ɗaya aikin haji. Bai taɓa wani kafin wannan ba, kuma bayan wannan manzon Allah bai ƙara yin wani ba. Hadisin Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, radiyallahu anhu, qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamma hajja hajjatul wada, lokacin da Annabi ya hajjinsa na bankwana, amsaka biyadihi hilqatul Ka'aba. Annabi ya sa hannunsa mai albarka ya riƙi katar yadin bangon Ka'aba. Annabi ya girgiza yadin, wa baka buka'an shadida. Annabi yayi kuka, kuka mai tsanani. Faqala Abubakar as-Siddiq, Sayyidina Abubakar as-Siddiq ya ce: "Bima buka'uka ya Rasulullah? Me yasa ka kuka ya ma'aikin Allah?" Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kaifa la abki? Ta yaya bazan yi kuka ba? Wa hadhihi hajjatun la ahujja ba'da, la ahujju ba'dahu. Bayan wannan aikin haji ne da bazan kuma wani bayansa ba. Wa buka'i, kukan da nake, firaqul Ka'aba, kuka ne na rabuwa da Ka'aba, dan bazan ƙara dawowa ba." Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon tsira Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Liyuballiga al-hadir al-ghaib." Wanda ya halarci wannan aikin hajji ya gaya ma wanda bai zo ba, wanda ya ji wannan saƙo nawa ya gaya ma wanda bai zo ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Inna masalakum, lalle misalin ku, ku sahabbaina, kama sali warqin bila shauki, kamar misalin ganye ne da babu kaya a cikinsa, ila 700 sana, har tsawon shekara 70, a shekara 700 sahabbai za su zauna lafiya. Summa takunu ummati waraqan wa shaukan, sana al'ummata za su zama ganye tare da kaya, ila tamami alfi sana, har cikon shekara 1000. Summa takunu ummati shaukan bila waraqi, sannan al'ummata za su zama ƙayar gaba ɗaya, babu maganyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan lokaci yayi, fala tura fi zalika zaman, ba abin da za ku gani a wannan lokaci illa sultanan ja'iran, sai shugabanni yan iska, shugabanni marasa imani, shugabanni marasa tausayi. Domin kowane zamani akwai fir'aunan da Allah yake saka masa. Shi yasa Qur'ani ya ce: "Inna fir'auna ala fil ardi."
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
ونريد أن نمن
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Bayan nan ونمكن لهم.
ونمكن لهم في الأرض.
Na'am.
ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Saurara ka ji saƙon Rabbul Izzati wal Jabarut. Allah ya ce: "Inna fir'auna ala fil ard." Lalle fir'auna yayi dagawa a ban ƙasa, waja'ala ahlaha shi'a, ya sanya mutanen ƙasar ƙungiya ƙungiya, yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunana wani ɓangare daga cikin su, yuzabbihu abna'ahum, yana yanka 'ya'yansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana wanzar da 'ya'yansu mata, innahu kana minal mufsidina. Allah ce lalle fir'auna yana cikin mabarnata. Wa nuridu, Allah ya ce mu muna nufin, an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, mu yi baiwa ga waɗanda aka raunana su a ban ƙasa. Allah yana nufin Ya yi baiwa ga mu 'yan arewacin Najeriya da aka raunana mu. Wa naj'alahum a'immatan, Allah ce za mu sanya su su zama jagorori. Duk wanda ke tunanin wani shugaba zai fito daga kudanci ya yaudari kansa, ga abin da Alkur'ani ya faɗi. Wa naj'aluhum alwarisina, Allah ce kuma su za mu sa su gaji wannan kujerar. Wa numakkina lahum fil ard, Allah ya alƙawari sai ya tabbatar da mu a ban ƙasa. Yanda Boko Haram ta tafi ta bar mu, kidnappers ma za su tafi za su bar mu insha Allah. Wa numakkina lahum fil ard, Allah ce wa nuriya fir'auna, sai mun nuna wa fir'auna, wa hamana da hamana, wa qaruna da qaruna, wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharuna. Da rundunar su abin da suke tsoro wallahi sai Allah ya nuna musu. Ba wanda zai je ɗauko mana wani nakasashe ya zo ya ije mana shi a matsayin shugaba, wallahi ba zai yiwu ba. Tataccen ɗan giya fasiki a ɗauko mana shi a cewa shi zai zame mana shugaba, wallahi ba zai yiwu ba. Sai dai a gutsura ƙasar kowa ya ɗauna shi. Namun ma gashi nan da ba fasikin ba, saboda rauni ga abin da ake mana, ballantana Allah ya jarrabe mu. Ba ma kira zuwa ga kabilanci wallahi, ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace. Annabi ya ce laysa minna man da'a ila asabiyya, duk wanda ya kira zuwa ga kabilanci annabi ya ce baya tare da mu. Amma shi annabin da kansa ya ce almu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu min ila Allah min almu'min ad-da'if. Ga mai rauni ga mai ƙarfi, annabi ya ce mai ƙarfi shi yafi alkhairi, shi yafi soyuwa a wurin Allah. Kun ga wani dan munafuka ai ya fito ya fara jawabi, za mu mayar masa da martani. Kuma duk wanda aka haɗa baki da shi aka jefa ƙasar nan cikin bala'i, sai Allah ya tona asirinsa, kowaye shi, sai Allah ya wulaƙanta shi. Wannan alƙawari ne Allah ya ɗauka. Wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi, Allah ya ce mu muna nufin mu yi baiwa ga waɗanda aka raunana su a ban ƙasa. Babu ranar da za ta fito kafin ta faɗi sai an yi kisan kai a arewacin Najeriya, sai an sace mutane. Ku dubi masifa fa, DPO ne na Fambeguwa, DPO aka yi mai transfer zuwa Birnin Gwari, yanzu an sace shi. DPO, wace irin musiba ce wannan? Yanzu za a je a kwaso mana wani Rajab a cewa ya zama shugabanmu. Mutumin da ya gagara daga tuta, tuta ya gagara daga ta, shine zai riƙe mutum miliyan 200. Saboda kai kuma a cikin dabbobi agwagi, agwagwa ne kai, a agwagwan ma kwakwa. Saboda kwakwa ne kai a cikin dabbobin, baka san ciwon kanka ba. Ba abin dariya ba ne, musiba ne. Duk sanda shugaba ya fito, ko daga yankinku ko daga yankin wasu, a ƙa'ida mutanen yankinsu suke cin gajiya. Mu da Allah ya jarrabe mu da masifa, ka gaya mana abu ɗaya da muka ci gajiyarsa. Duk ayyukan da aka bayar a arewa, waɗanda aka sai da aka kammala na kudu kafin a zo kan namu. Daga Abuja zuwa Kano babu ranar da ba za a yi hatsarin mota ba, kuma an kashe banza. Sai dai idan mun haɗu a gaban Allah, Allah fitarwa masu haƙƙi haƙƙinsu. Na san sanda Road Safety suka ba da adadin gawawwakin da suka mutu ta dalilin wannan aiki, sun faɗi sama da mutum 9,000 a wancan lokacin. Malamai kun yi shiru saboda abin da za a baku. To fa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا.
Fa ma utitum min shay'in, duk abin da aka baku, ko me naira ne aka baka, ko dollars, ko pound sterling, ko Deutsche Mark, ko saifa, ko riyal, ko jinai, mota ce aka baka, maka aka kai ka, ko gida aka gina maka, fa mata'ul hayatid dunya, iya jin daɗin nan duniya ne. Ka ji daɗi a nan, a kashe mu, ka je lahira a buge ka, ka tare a jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tura fi zalika zamanu illa sultanan ja'iran. Ba abin da za ku gani a wannan zamanin sai shugabanni yan iska. Kuma Allah ya isa gwamnonin arewa, ba mu yafe muku ba.
Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, kun ci amanar mu, kuma ku jira yanda akibar ku za ta kasance. Qur'ani dama Allah madaukakin sarki ya ce wa sayalamu allazina zalamu.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Wa sayalamu allazina zalamu, da sannu waɗanda suka yi zalunci za su sani, ayya munqalabi yanqalibuna, a wace majirkita Allah zai jirkita ku, wallahi ba za ku gama lafiya ba. Maciya amana, azzalimai, mayaudara, maha'inta. In Allah ya da ku da shugabanci sai dai na cikin gidanku. Duk wanda aka hada baki da shi aka jefa mu cikin bala'i, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda sai Allah ya jarrabai da son shugabanci, kuma sai Allah ya hana shi. Kuma kuɗin da kuka sata bi iznillahi ba za ku ji daɗin sa ba. Ƴaƴanku sun zama barayi kenan, sun dinga satar kuɗin, suna zuwa suna kashewa da karuwai. Maƙiya Allah, azzalimai, kun jefa al'umma cikin masifa da bala'i ko a jikinku. Tunda Allah ya halicci duniya ba a taɓa gwamnatin da aka yi sallar juma'a raka'a uku ba sai a wannan gwamnatin. Da liman da mamu duk ba a san an ƙara raka'a ɗaya ba. Da ido na na ga in ya murna sai da carbi. Masifar da kaga in ya murya koma tallan carbi, ai kai ka san bala'i ya kai inda ya kai. Kun jefa al'umma cikin masifa, cikin bala'i. Ku jira. Wala tahsibanna Allaha gafilan amma ya'malu zalimuna.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Yana.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah ya ce wala tahsabanna Allaha gafilan amma ya'malu zalimuna. Kar ku taba ɗaukan Allah marabkani, Allah bai san abin da waɗannan azzaliman suke yi ba. Inna ma abin sani wa khiruhum, Allah na jinkirta muku ne, Allah na daga muku kafa, li yawmin tashkhasu fihi labsar, ga yinin da idanuwa za ta zubar da hawaye. La tazlimanna idza ma kunta muqtadira, fa zulmu yarju uqbahu ila an-nadami, tanamu aynaka wal mazluma muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanim. Kar ku yi zalunci saboda Allah ba ku shugabanci, kun kusa sauka, wallahi kun kusa sauka, kun kusa sauka, duk sai kun sauka. Tunda ba kujerar uwarku bace, ba ta ubanku ba ne, duk sai kun sauka. Fa zulmu, shi zalunci, yarju uqbahu ila nadami, ƙarshen sai yana zuwa da nadama ne. Tanamu ainaka, idananka na bacci, ka zalunci jama'a, ka kwanta AC. Wal mazluma muntabihun, wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta shi kuma yana farke, ya da'u alayka, yana ta qiyamul layli dan addu'a muke akan ku. Wallahi zaluncin da kuka yi mana muna ci gaba da roƙon Allah. Wa ainul lahi lam tanami, idaniyar Allah ba sa bacci. Allahu la ilaha illa
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ya Allah yake?
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Allahu shi Allah la ilaha illa hu, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Shi ke da haƙƙin bauta sama da ƙasa, gabas da arewa, yamma da kudu, duhu da haske, birni da ƙauye. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, jangadi bai ɗaukar Allah ballantana bacci. Annabi ya ce fala tura fi zalika zamanu illa sultanan ja'iran, ba abin da za ku gani a wannan zamanin sai shugabanni yan iska, ga sunan muna fama da su, kuma Allah sai yayi maganin ku. Wa ganiyan bakhilan, annabi ya ce za ku ga masu kuɗi marowata, ga fa kuɗin sai bakar rowar masifa, ba za su zo ba sai 12 na dare kan asuba sun fita saboda rowa. To Ubangiji ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa waɗanda suke rowa kar su yi zaton rowan nan alkhairi ce a gare su.
ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Allah madaukakin sarki ce wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Ya kuma wadata, kar kai zaton rowar da kake yi alkhairi ce a gare ka, bal huwa sharrun lahum, wannan rowar sharri ce.
Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama. Za a yi muku lalas, gashin tsiran ɗan bala da abin da kuka yi rowa da shi a wutar jahannama ranar tashin alkiyama. A wace ranar? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam.
يوم يهمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Me za a ce musu?
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ran da za a dinga iyo da ku ana juya ku a wutar jahannama. Akwai wani dutsen guga na wutar jahannama za a ɗauka ana danna wa marowata a goshinsu da gadon bayansu, ana haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka kasance kuna taskancewa kawunan ku, fazuqu ma kuntum taknizuna, ku dandana abin da kuka kasance kuna taskancewa. Ai ba mai tafiya lahira da kuɗi, ba kuma mai tafiya lahira da gida ko mota ko waya ko riga. A nan dai aka samu kuma nan za a ba su. Dubu nawa ne suka yi rowar suka tafi kotuna su ba a yi ba. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin, kadhalika wa awrasnaha qauman akharin fama bakat alaihim as-sama'u wal ard wa ma kanu munzirin. Wa sani'an kha'iban. Annabi ya ce lokacin zai zo za ku ga 'yan kasuwa maha'inta. An faɗi laifin shugabanni kana ta wage baki, kuma kai ɗan maha'inta ne, ka ƙware a ha'inci. Duk abin da za ka sayarwa mutane sai ka cuce su. Kasuwa ha'inci, teloli ha'inci, kafintoci ha'inci, kanikawa ha'inci, gwamnati ha'inci, talakawa ha'inci, malamai ha'inci, jahilai ha'inci. Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasul, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna, kar ku ha'inci amana dake tsakaninku alhali kuna sani. Wa aliman ragiban fil mali, annabi ya ce ba abin da za ku gani a zamanin sai malamai mayun kuɗi, mayun kuɗi. Za mu ga munafikin malamin da zai fito ya zabo mana wani rubabbe ya ce mu zaɓai, wallahi mun baka kashi, wallahi sai mun baka kashi. Kai ka je ka anshi dalolinka, mu ka ban mu da jinya ta shekara 8, ko ma ba wanda ya san iyakata. Kuma malaman ku ji tsoron Allah, wallahi sai kun yi wa Allah ƙarin bayani in Allah kai mu lahira. Wallahi duk wannan gingima gingiman malaman za ku yi wa Allah ƙarin bayani, wallahi za ku yi wa Allah gamsasshen bayani idan alkiyama ta tsayu, za ku yi wa Allah ƙarin bayani. Wallahi duk wanda ya je ya zaɓo mana kalallaba ko wani lantana da zai zame mana masifa, wallahi tallahi sai mun kai ƙararsa wurin Allah, kowaye shi. Abinda kuka yi mana a 2019 wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Dan duk munafurcin da ake kullawa da ku ake haɗa kai, ku ku ja kaya mu ku ban mu cikin masifa, to kan mage ya waye. Kar muke kallon ku makauniya ce faɗa da mijinta. Ba wani malami da zai zo mana da wani abu. Watul alaihim naba allazi atainahu.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Walau shi'na.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Ya misalin su yake?
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Dalili.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Faqsusil qasasa.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ya ku malamai mayun kuɗi, Allah Ya ce watul alaihim, karanta a gare su, naba allazi atainahu ayatina, labarin mutumin da muka bashi ayoyin mu. Wasu malamai na kiran shi da suna Bul'amu dan Ba'ura. Fansalakha minha, ya zame, karatun daban aikin shi daban. Idan malami ya lalace, fa atba'ahu shaytanu, shaydan ma sai ya zama dalibin shi, sai ya tasa shi gaba. Fakana min algawi ne, ya zamo cikin halakaku. Allah ya ce walau shi na da mun so la rafa'nahu biha, da mu daga darajarsa, walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai shi abin da ya buƙata ya hole a ban kasa. Wata ba hawawu, ya bi son zuciyarsa. Sai Allah ya ce fa masaluhu, misalin lalataccen malami, kama salil kalbi, kamar misalin kare ne, in tahmil alaihi yalhas, in ka kula kare wanwan, aw tatrukuhu yalhas, in ma baka kula shi ba wanwan. To misalin makwadaitan malamai mayun kuɗi kenan. Ha ha, su dai komai a samu a danna a baka. Zalika, Allah ya ce, masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina, wannan shine misalin waɗanda suka karyata da ayoyinmu. Faqasusul qasasa la'allahum yatafakkaruna, ba su labari, labarta musu labari, la'allahum yatafakkaruna, tsammanin za su yi tintintini. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Allah ya ce sa'a masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, tir da misalin waɗanda suka karyata da ayoyinmu, wa anfusahum kanu yazlimuna, sannan kuma sun kasance su masu zaluntar kawunansu ne. Mu da ɗauke wuta da a kashe janareto duk uwar ubansu ɗaya, ba wanda ya isa ya hana mu faɗin gaskiya, ba wanda ya isa ya hana mu faɗin gaskiya. Kuma akwai bayanai gabza gabza, za a dawo da wutar, akwai maganganu gabza gabza. Kashe janareto ni bai hana ni faɗin gaskiya wallahi. Wallahi kashe janareto ko wani ɗauke wuta bai taɓa tsorata ni ba wallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa faqiran kadiban, zamanin zai zo za ku ga talakawa maƙaryata, ga talauci ga ƙarya, ga talauci ga ƙarya, gashi matsiyaci gashi maƙaryaci. La haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan khasirar duniya wal akhirah, zalika
هو الخسران المبين.
Yayi asarar duniyarsa, yayi asarar lahirarsa. Zalika wal khusran al mubin. Allah ya ce wannan ita ce hasara, hasara mabayyaniya. Babu asarar da ta wuce ga talauci, kai baka ji daɗi a duniya baka je lahira a buge ka. Wallahi a masallacin nan da zan yi rantsuwa ba kafara, akwai wanda tun daga ran da mamashi ta haife har yau bai taɓa tala kaza guda ɗaya a soye ko a gashe ko farfesu ya tasa ta a gaba ya cinye ba. Wallahi akwai.
Shi
Shi kaɗai ya tasa kaza guda ɗaya bai taɓa ba. To kai baka taɓa tasa kaza ɗaya ka ci ba, ka je lahira a soka ka a jahannama, akwai asara da ta wuce wannan? Ka zama completely useless and hopeless. Allah ka gafarta mana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zamanin zai zo wa abidan mura'iyan, za ku ga masu bautar Allah amma waɗanda suke riya, suna yi dan su burge mutane. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, innal munafiqina
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai maza ne ko mata, yukhadi'una Allah wa khadi'uhum, suna ganin suna yaudarar Allah, Allah na mayar musu da yaudarar su. Wa idza qamu ila sala, duk sanda suka tashi za su yi sallah, qamu kusala, za su tashi suna masu ganda, suna masu kasala. Yura'una nasa, suna yi dan mutane su gani, wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai yan kaɗan daga cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zamanin ya zo, wa shaykhan gafilan, za ku ga tsofaffi gafalallu, an tsufa amma 'yan duniya ne, ya alamuna zahiran min alhayatid dunya.
يعلمون ظاهرا الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Allah madaukakin sarki ya ce suna sane da bayyana duk abin da ke duniyar nan, suna sane da shi, amma hum anil akhirati hum gafiluna. Su dangane da lahira gafalallu ne. Ga tsufa, amma ya ƙare tsufansa gidan giya, ya ƙare tsufansa a gidan karta, ya ƙare tsufansa da zina, ya ƙare tsufansa da shan jini. Duk abin da Allah ya hana yana yi. Wallahi jama'a, mu fito mu gaya wa junanmu gaskiya fa. A fa ya haƙuri fa, wannan mulkin fa namu na arewa fa, wallahi a samo lafiyayye ba fa za mu yadda fa wani gajiyayye fa ya jagorance mu ba fa. Ba zai yiwu ba ne kawai. Wallahi ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba. Ƙarya ce kawai. An jefa mu cikin musiba. To an sace DPO, kai kuma awa da ba za a sace ka ba? Mai tsaron jama'a yau an tsare shi, to kai kuma da za a tsare a wani hali kake ciki? Amma har yanzu mutanen mu, afala taqilun, ba za ku zama masu hankali ba? Nassin Alqur'ani Allah ya ce wa man nu'ammiruhu
ومن نعمره ننكسه في الخلق.
Tambaye su.
أفلا يعقلون.
Allah ya ce wa man nu'ammiruhu, duk wanda muka tsawaita masa rayuwa, muka rayar da shi, nan kusu fil khalq, Allah ce za mu tawaya shi a halitta. Abin da zan yi wallahi har abada Buhari ba zai yi ba, shugaban ƙasa. You have to differentiate between the two. Dole ka bambance matashi da tsoho. To yanzu tsoho ya gama, kuma dattijo zai ansa, saboda an raina mana wayau. Da fatan mutane na ganewa. Sai Allah ya ce afala yaqiluna, ba za ku zama masu hankali ba? Mu kuma ruwayar mu ta Warshu, afala taqiluna, ba za ku zamto masu hankali ba? Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah ka nawwara kabarinsa, Allah ka bashi aljanna, Allah ka hada shi makwabtaka da Annabi Muhammad. Illar da wannan damuwar ya jefa mu tun wancan lokacin duka sai da Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya jawabi. Saboda haka 'yan arewa, ku dawo cikin hayyacinku. Dattawan arewa, ku dawo cikin hayyacinku. Malamanmu na arewa, ku dawo cikin hayyacinku. 'Yan siyasar mu, ku dawo cikin hayyacinku. Matasa, ku dawo cikin hayyacinku. Wallahi mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah, duk wanda zai zame mana alkhairi, Allah ka bashi. Duk wanda zai zame mana damuwa, Allah ka kashe shi kafin zaɓe. Wanda bai ce amin ba, Allah ka hada hadda shi. Annabi Muhammad ya ce idan wannan zamani ya zo wa shaban fadihan, za ku ga matasa waɗanda ba san ciwon kansu ba, waɗanda ba san ciwon kansu ba, dolaye fadihan. Ya kwashi ‘ya'yansa ya kai Ingila, ya kwashi ‘ya'yansa ya kai Amerika, ya ɗauki ‘ya'yansa ya kai su Dubai, ya kwashi ‘ya'yansa ya kai su Czechoslovakia. Kaji wata tsininiyar ƙasa wai Czechos kuma Labakiya. Wasu na Ukraine. Kai 'yar Turkish ɗin nan ma, makarantar da 'yan ƙasar wajen suka zo suka gina a ƙasar ku, kai ba ta fi ƙarfin.